Ana ganin kamar akwai ƙamshin gaskiya a zargin da ake wa Ɗan Bello na shiga ƙungiyar masu auren jinsi. Amal Umar ta kankaro mutuncin Kannywood a idon duniya. Jita-jita da raɗe-raɗi suna ƙara hautsinewa a kan wannan batu da ya kunno kai na Ɗan Bello, wato makarantar firamare da Ɗan Bello ya gyara ta ya gwangwaje ta a unguwar Mil 9 da ke jihar Kano, inda ya aikin gyaran makarantar tare da wata ƙungiya mai zaman kanta, wato UBEC. Sai dai bayan an kammala aikin makarantar, sai aka yi wa katangun makarantar wani fenti. A nan ne kuma wani zargi da fargaba suka shigo, cewa wannan fenti da aka yi na makarantar yana da alaƙa da wannan fitacciyar ƙungiyar ta duniya, wato LGBTQ, wadda ta shahara a fannin tallata auren jinsi. Ƙungiyar LGBTQ sananniya ce sosai a duniya, kuma aikinta shine tallatawa da bunƙasa maganar auren jinsi, wato namiji ya auri namiji ɗan uwansa, mace ma ta auri mace 'yar uwarta. Wannan shine babban aikin ƙungiyar. Amma kuma a gefe guda ƙungiyar tana yin ayyuka na jin ƙai da taimakon al'umma. Kuma babban tambarinsu wanda da an gani an san su ne shine kalolin jikin bakan gizo, wanda a turanci ake kira rainbow, wato wanda yake fitowa a sararin samaniya musamman lokacin damina ko kuma lokacin da hadari ya haɗu za a yi ruwan sama. To waɗannan kaloli ko kuma launuka na jikin bakan gizo su ne babban tambari na wannan ƙungiya, wato LGBTQ. To bayan Ɗan Bello da shi da wannan ƙungiya ta UBEC sun kammala wannan aiki na ginin makarantar, sai suka yi wa makarantar fenti, wato launuka daban-daban mai irin yanayin bakan gizo. Wannan ne ya sa babban jarumi a masana'antar Kannywood, General BMB, wato Bello Muhammad Bello, ya yi wallafa ta musamman akan shafukansa na sadarwa, inda ya ja hankalin mutane kan cewa wannan aiki na ginin makaranta da su Ɗan Bello suka yi da shi da ƙungiyar UBEC aiki ne mai matuƙar kyau, mai amfani, kuma suna maraba da shi. Amma ya aka yi garin yaya aka saka fenti irin na ƙungiyar LGBTQ, wadda kowa ya san aikinta shine tallatawa da bunƙasa maganar auren jinsi a duniya? Tun daga lokacin da jarumi General BMB, wato Bello Muhammad Bello, ya yi wannan wallafa, hankalin mutane da tunaninsu ya kasu gida biyu, inda wasu masu goyon bayan BMB ɗin suke cewa eh, tabbas fa ya kamata a yi bincike na tsanaki akan wannan magana na fentin wannan makaranta. Shin yana da alaƙa da ƙungiyar LGBTQ ko kuwa sammatsi kawai aka yi fentin irin na ƙungiyar, amma ba don ƙungiyar aka yi sa ba?
In dai da gaske wannan fenti da Ɗan Bello ya yi fenti ne wanda yake nuna alamar 'yan luwaɗi, to magana ta gaskiya dole mu yi ƙalubale kuma dole mu yi magana a kai. Ba tsoron ku muke jiwa, wanda ya fasa kutumar ubansa. Ɗan Bello ya yi abu na bajinta, ya yi ƙoƙari, ya je ya nemo ya a kwangila ake cewa ko menene daga UBEC, kuma sun bashi, kuma ya zo ya gyara makaranta. Tabbas ya yi ƙoƙari, ya yi abin da gwamnati ba ta yi ba. Amma in dai da gaske ne wannan fenti yadda ake magana, wannan fenti in dai fenti ne da yake nuna sign na 'yan luwaɗi, to wallahi tallahi dole mu fito mu yi magana, saboda a koda yaushe mu 'yan arewacin Najeriya a haka ake zaluntar mu, ko ba gaskiya ba? Sai ka ga abu shi fa Bature yana da ilimi. Bature abin da shekara 50 mai zuwa zai amfana, a yanzu zai iya jurewa ya ɗauki abin ya ɗaura akan layi. Yanzu wannan maganar da kuke faɗa na fenti, wallahi sai da na ga bidiyoyin hankali na ya tashi, magana ta gaskiya. Saboda idan kuka duba a matsayinmu na masu hankali, zaman Ɗan Bello a ƙasar waje, tunda kowa ya gani yana ɗauko asirin 'yan arewa, yana yin bidiyo, yana posting. Wani zubin muna jin daɗin abubuwan da Ɗan Bello yake yi wajen faɗin asirin wasu azzalumai. To amma kar ku manta, ƙyale Ɗan Bello a Turai yana wannan cin karensa ba babbaka, suna ba shi kariya, wallahi su ma suna da target. Ba mamaki yanzu wannan fenti da aka yi magana, wallahi kar ku sha mamaki, da gaske alama ce da take nuna a luwaɗi za ta yi tasiri a society ɗinmu. Kar ku manta, a koda yaushe Yahudawan nan fa mu 'yan arewa mu tsole musu ido, musamman population yadda muke da yawa, yadda za ku ga mutum ɗaya yana da aure mata uku, huɗu, yana da 'ya'ya 40, 50. Wannan abu dalili shine ai wannan muna promoting na addinin Musulunci, kuma musulmai suna yawaita, to wannan abu ba za su ji daɗinsa ba. Ɗan Bello, ka ji tsoron Allah. Ɗan Bello, in dai da gaske da gaske ne wannan fenti alama ce ta luwaɗi.
To na rantse da Allah, kutumar ubanka za mu ci. Yauwa, kar ka ga wai wata makaranta dan ka gina makaranta, idan baka gina makarantar ba, ba za a yi karatu ba ne. Za mu iya kai kuka kuma za a yi. Ba fa na ce abin da kai ba daidai ba ne ba, abin da kai kayi daidai, kayi ƙoƙari kuma Allah ya baka lada. Amma ka sani, in dai da wata manufa ta wannan fenti ne, to wallahi tallahi ba wanda muke tsoro kuma ba wanda za mu ɗaga kafa. Duk abin da zai taɓa society ɗinmu, musamman addininmu, al'adarmu, wallahi ba za mu yadda ba. So saboda haka jama'a, za mu ci gaba da bincike. In dai da farko dai na faɗa, na yabi ɗan Bello, ya yi ƙoƙari, Allah ya ba da lada. Amma idan fentin nan fenti ne na sanin na ɗan luwaɗi, to wallahi tallahi kutumar ubanka za mu ci, ɗan Bello.
A gefe guda kuma, masu goyon bayan Ɗan Bello suna ganin cewa hasada ce kawai da ƙyashi da baƙin ciki da kuma sharri BNB yake wa Ɗan Bello, amma ba wata magana ta ƙungiyar LGBTQ a wannan ginin makaranta.
Wannan makarantar ko hoton gindi ne a jiki, Allah ya saka wa Ɗan Bello da alkhairi. Jama'a, Ɗan Bello ya yi iya ƙoƙarinsa wajen gyara wannan makarantar. Ga yadda take da, yanzu ya yi ƙoƙarin maida ta haka. Sai na ga wasu daga cikin 'yan arewa suna posting cewa wai Ɗan Bello yana promoting ɗin luwaɗi, wai saboda fentin da aka yi a jikin makarantar. Shine ni Aminu Jeta na ce da za mu samu ire-iren Ɗan Bello wanda za su dinga gyara irin makarantun da gwamnati ta yi watsi da su, za su dinga gyara su, su dinga rubuta hoton gindi a jiki, mu sai mun yi alfahari da su. Wani irin abu ne wannan? Mutum su cire zunzurutun kuɗin su su gyara makaranta domin goben 'ya'yanku, wanda Ɗan Bellon nan mun san a China yake, 'ya'yan shi a China suke. Ba abin da wannan makarantar zai kare shi, yayi ne domin talakan arewa, yayi ne domin gwamnati ta gaza wajen sama ma yara gun karatu ingantacce. Amma maimakon a ƙara masa ƙarfin gwiwa, a masa addu'a da fatan alkhairi, wai an fito ana maganan wai fentin da yayi wa makarantar wai tallan luwaɗi yake. To mu da za mu samu ire-iren Ɗan Bello wanda za su dinga gyara mana makarantun da 'ya'yanmu da ƙannanmu za su zauna su yi karatu cikin nishaɗi, su yi karatu cikin tsafta, su yi karatun da zai shiga kwakwalwarsu, ya dinga rubuta hoton gindi a jiki, da muna buƙata. Abin da kai Ɗan Bello, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Wannan makaranta ko hoton gindi ne a jiki, mu ka mana, ba ruwanmu da wani wai ana promoting. Nan Najeriya ta zo aka ce an kawo yan luwa, za a ba fa ma san irin wannan fa, ba ma so. Mutum ya yi abin alkhairi, maimakon ku promoting dinsa, ku kara masa ƙarfin gwiwa. Ko Allah subhanahu wataala yana so in ya ma ni'ima ka yabe sa. Ina ga bawan da Allah ya halitta? Kamata yau a ce social media duk inda ka zaga ana maganan aikin alkhairin da Ɗan Bello yayi ne na gyara wannan makarantar. Amma na ga ana posting wani ana cewa wai yana tallan luwaɗi, wai saboda wai kalan fentin da ya a jikin makarantar wai fentin luwaɗi ne. To ko hoton gindi aka rubuta a jikin wannan makaranta, muna godiya Ɗan Bello, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara mana ire-iren ku wanda zuwa nan gaba a nemi wata makarantar da za a gyara ma arewa a rasa. Duk ku gyare mana makarantar, in kun gyara duk ku rubuta hoton gindi da bura a jiki, mu muna buƙata.
Amma yanzu a daidai nan, kafin mu ɗora a labarin, bari mu ji wannan maganar kai tsaye daga bakin Malam Sani.
Makaranta da Mr. Ɗan Bello ko Alhaji Ɗan Bello za a ce ko Malam Ɗan Bello ya gyara. Ina jin in bambanta a garin ba, a garin Kano ne kuma a Kadawa, ina jin in bambanta ba. To kusan 'yan uwa musulmi waɗanda suke kishin al'umma kuma suke kishin addinin musulunci, domin dole a haka ya kamata mu kalli waɗanda suka soki aikin da Ɗan Bello ya. Kar mu ce hasada suke yi wa Ɗan Bello, na farko kenan. Sannan kar mu ce ba su da kishin al'umma. In muka faɗi haka, ta iya yiwuwa mun faɗa ne akan rashin sani, ko kuma kafin mai bincike muka faɗa, ya zama da cewa mun ha'ince su, mun zalunce su a maganganunmu. Saboda haka yana da kyau, ni nake jan hankali ga 'yan social media a yi haƙuri, duk wanda zai yi magana akan wannan abin da ya shafi gyaran makarantar da Ɗan Bello ya yi, don Allah ya haƙuri. Idan ba yi da masaniya, to ya kamata mutum ya yi adalci, ya tsaya tsaka tsakiya, domin ba abu ba ne wanda kusan yake buƙatar a tada jijiyar wuri, abu ne wanda yake buƙatar a natsu, domin abu ne wanda ya shafi akwai hurumin Allah a cikin maganar. Idan abin da Ɗan Bello wanda mu muna ganin aikin alkhairi ne kuma shine ya bayyana a gare mu, idan akwai abin da ake zargi tabbas ne cewa gyaran makarantun da Ɗan Bello yana da alaƙa Da 'yan ƙungiyar luwaɗi LGBTQ, ko yana da alaƙa da 'yan ƙungiyar asiri, ko dai wani abu, ko dai wata ƙungiya dai da take wargaza tarbiyya irin ta addinin Musulunci da sauransu. A misali, in ta tabbata haka ne, to kaga duk waɗanda suke bayani suke cewa ko da wannan kuɗin, ko da ma na menene, in dai an zo an gyara musu makarantu ba su da matsala, kaga ba su kyauta ba, kuma addini bai yarda da wannan ba. Ba ma addini ba, ɗabi'a da al'ada ta yau da kullum ta ɗan adam, in dai ya san kansa, ba zai yi haka ba. Saboda haka ni da wannan zan tsaya a tsakiya. Abin da yasa zan tsaya a tsakiya, saboda ni ba ni da tabbas abin da ake zargin ɗan Bello gaskiya ne, kuma ba ni da tabbas abin da ake zargin ɗan Bello ba gaskiya ba ne. Amma a musulunce, a shari'ance, ita shari'ar Musulunci ta sha bamban da constitution. Kun san a constitution ne everybody is suspect, everybody, kowa abin zargi ne constitutional. Amma a musulunce, a shari'ar Musulunci, everybody is clean, is clear. A shari'ar Musulunci kenan, kowa da kowa mutumin kirki ne a musulunce, sai idan hujja da dalili sun tabbatar da laifin mutum ake makala mai laifi, sai ya tashi daga wanda yake clear mutum ya koma mai laifi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cikin hadithi yake cewa law yu'tan nasu bi da'awahum ladda rijalan amwala qaumun wa damuhum. Sai Annabi ya ce lakinil bayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankara. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya gama mana shari'a. Ba da abin da mutum ya zo ya faɗa ba ne da bakinsa kurin za a yadda gaskiya ne. Sai Annabi ya ce lakinil bayyinatu alal mudda'i, hujja da shaida ana neman ta a gurin wanda ya yi da'awa. Yanzu wanda ya ce makarantar da ɗan Bello ya zo ya yi ya gyara, 'yan luwaɗi suka ba da kuɗin kwangilar, in dai ya tabbatar da maganarsa, to ba da baki kaɗai muke buƙata ba, muna buƙatar dalili na shaidu waɗanda suke shaidu na ƙarara. Ba kurin mutum ya ce eh, ai ga kalar fentin sunan shine dalili na. A'a, yawanci da yawa daga cikin nursery da muke da su a Najeriya, a arewacin Najeriya ɗin kanta, yawanci duka in ka je zaka tsinci ko makarantun kuɗi zaka tsinci ana, musamman ɓangaren yara, za ga ana yin irin waɗannan fentunan kala-kala, kore, bulu, ja, baki a makarantun irin nursery ko makarantar kuɗi. Duk wanda yake yawan shiga irin waɗannan manyan makarantun kuɗi zai ga haka. To idan mutum ya zo ya ce haka ne, mu muna da ƙa'ida ta awo da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ba mu, bayan ƙa'ida ta Allah ta Ƙur'ani da Allah ya ce in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Wannan gamammiyar ka'ida ce wanda kowa ya sani. Duk wanda ya zo da labari za a buƙaci ya kafin a faɗa wa wanda yake maganan nan akan sa, musamman in magana ce da ta shafi taɓa mutuncin wani, lallai ya kamata a yi taka tsantsan kuma a je a yi bincike. Saboda haka shi yasa muna buƙatar hujja ta ƙarara a gurin irin su, yayi haƙuri zan kama sunansa, irin su Bello Muhammad Bello, wanda shi ma ni ina kyautata masa zaton yayi wannan zargin ne don kishin al'ummarsa da kuma kishin addininsa.
To yanzu dai kai tsaye ma a iya cewa wannan al'amari ya riga ya zo ƙarshe, domin kuwa tuni ɗan Bello ya sa an sake fentin wannan makaranta. An goge wannan kaloli-kalolin launukan musamman a filolin ginin, inda aka maye gurbinsa da fenti kala ɗaya, wato launi ɗaya. Wannan da kuke gani shine fentin makarantar a farko wanda ya janyo cece-kuce da hatsaniya, sannan kuma ake zargin yana da alaƙa cikakkiya da ƙungiyar nan ta duniya mai ɗabbaka auren jinsi, wato LGBTQ. Wannan kuma da kuke gani shine hoto na biyu kuma abin da ke faruwa a halin yanzu, wanda kamar yadda kuke iya gani an canja waɗannan launuka musamman a ginonin da suke a tsaye, wato fila-fila ɗin, inda aka mayar da su launi ɗaya sak. To amma babban abin tambaya a nan shine, Me yasa aka canja launukan daga waɗancan na farko zuwa wannan na biyun? Shin kenan abin da jarumi Janar BMB ya faɗa cewa wancan na farkon yana da alaƙa da ƙungiyar masu auren jinsi ta LGBTQ, shin maganar tasa gaskiya ne kenan? Idan kuma ba gaskiya ba ne, menene dalilin ɗaukar maganar da ya yi har ma aka canja launukan? Ko kuma dai kawai an canja launin ne domin maslaha da kuma kwantar da hankalin al'umma? To wannan kenan. A wani labarin kuma, fitacciyar jarumar Kannywood Amal Umar ta kankaro mutunci da ƙima da daraja ta masana'antar Kannywood a idon duniya. Tabbas idan mutum yana cikin wata tafiya ko wata ƙungiya ko kuma wata masana'anta, idan ya aikata wani abu a gefe, walau abin alkhairi ko kuma abin sharri, abin asha ko menene, sai ya shafi inda ya fito. Idan ya yi mai kyau zai ƙara wa kansa kwarjini da farin jini da kuma inda ya fito. Haka idan ya yi mara kyau zai ƙara wa kansa baƙin jini da kuma inda ya fito. Kamar yadda wasu suka sani, an gudanar da taron karrama jaruman Afirka na shekarar 2026, wato taron Africa Magic Viewers Choice Award AMVCA, wanda shine taro mafi girma, mafi daraja, mafi kima a tarukan da ya shafi 'yan fim a kaf nahiyar Afirka. An yi wannan gagarumin taro ne a Eko Hotels and Suites da ke Lagos, wanda ya samu halartar wasu jigajigai manyan jarumai da ke nahiyar Afirka, mazansu da matansu, wanda kusan lokuta da yawa ana barin 'yan masana'antar Kannywood a baya a irin waɗannan abubuwa, sai dai ga 'yan masana'antar Nollywood, wato 'yan kudancin Najeriya, su suke mamaye komai da komai, hatta manyan kyaututtuka su kaɗai suke lashewa. Ba ka taɓa jin ɗuriya ta a zo a gani daga wani daga cikin jaruman Kannywood. To a wannan karan dai, ko kuma a wannan shekarar, jarumar Kannywood Amal Umar ita kaɗai ita tilo ta samu gayyata zuwa wannan gagarumin taro wanda shine mafi girma, mafi ɗaukaka, mafi daraja a kaf nahiyar Afirka in dai a fannin fina-finai ne. To Amal ta samu gayyata zuwa wannan guri kuma ta samu ta kankaro darajar Kannywood a gurin. Sunan Amal ya fito a ƙarƙashin ajin mai taimakawa babbar jaruma, wato ta samu karramawa ta Best Supporting Actress. Kuma Amal ta samu wannan daraja ne a dalilin rawar da ta taka a wani fim ɗin Turanci mai taken The Heart. Sai dai Amal ɗin ba ta samu nasarar lashe kyauta a wannan rukunin ba. Wata jaruma ce a kudancin Najeriya mai suna Linda Ejiofor ta lashe kyautar rukunin.
'Yan Arewa na ta gode wa Amal Umar kan fitar da su kunya da ta yi a taron Africa Award, wato AMVCA, wanda aka gudanar a jihar Lagos, wanda a halin yanzu fa 'yan Arewa na ta godiya, inda suka ce in fa ba Amal Umar ba, da ba ita fa aka tura ba, da wata actress ɗin aka tura fa, da an samu matsala. Dalilin wannan godiya dai dalili biyu ne zuwa uku wanda 'yan Arewan suka bayyana. Na farko shine Amal Umar da ta yi Turanci, ta suburbuɗa Turanci, sannan kuma ta tutturance 'yan kudu, ya burge su. Wanda haka ne fa yasa mutane suka ce to lalle fa da ba fa ita fa aka tura ba fa, da su o'o fa aka tura ba fa, da fa an samu matsala fa.
I feel so beautiful. Thank you, Yemi.
You look stunning. Who you wearing?
Mudayana is the best fashion designer in the north.
That's right.
Yes.
Tell me about a movie I should go see right now that you're not in it. You're not an actor in it, but you think it's good I should go watch, or anybody watch it.
Sai na biyu kuma shine yadda Amal Umar din ta yi dressing, wato kayan da ta saka a gun, saboda zan iya cewa inda taron dressing ake, wato taron fid da nuna irin sutura da mutum zai saka, to na tabbata Amal in bata zo a na ɗaya ba, to za ta zo a na biyu, saboda duk hakan kuma ya faru ne da taimakon Madayana, wanda shine fashion designer na Arewa, wanda a halin yanzu ita kanta Amal Umar in ta bayyana musu a can kuɗin kan cewa a Arewa fa babu kamansa.
Da ta fara kira, wanda ta gaya mun cewa an zaɓe ta zuwa wurin wannan award ɗin, sannan kuma ni zan zama wanda zai mata kayanta da za ta je wannan award ɗin. Na ji daɗi sosai a lokacin da ta gaya mun haka. A lokacin na ɗaukar mata alkawali cewa zan ba ta masterpiece. Nan Arewa da abin da za mu sa zai kasance very modest and dole zai rufe jiki, so na yi ƙoƙari na yi maintain wannan dignity ɗin nan.
Sai na uku kuma akwai kamun kai, yadda Amal Umar dai ta zama very calm a wannan guri, ta nutsu kuma ta yi focusing akan abin da ya kai ta. Wannan abun ma ya ƙara tabbatar da cewa eh fa, she is a reasonable person, wanda hakan ne fa yasa mutane suka ce lalle fa sun gode wa Amal Umar, domin ko ta tsamo Arewa daga cikin rijiya. To daga nan kuma akwai sauran mutane wanda suka halarci wannan taro.
Inda akwai su Fatiya 'yar TikTok da kuma wata mata da naga ta saka biredi a jikinta. To dukkansu dai su ma dai sun yi performing a wannan waje.
How are you? Are you good?
So turn, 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 turn a little bit.
Go real bread. No be agege o. No be agege o. Sweet bread.
Sweet bread, really?
Yes.
Kò sí máa jí bread.